بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yanzu dare ne na Laraba, 18 ga watan Rabi'in al'awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1434, daidai da 29 ga watan Januwari, shekara ta 2013. A yau ne da izinin Allah muke sa ran mu cika ma ‘yan uwa alkawari da muka yi sakamakon ƙare karatun littafin Mulakhas fi sharhi Kitabi Tauhid na Shekul Islam Muhammad bin Abdul Wahab, Allah madaukin sarki ya mai sakayya da alkhairi. Tare da cewa an daɗe da ƙarƙare karatun wannan littafi, domin yi alkawarin da izinin Allah za mu karantar da tsarin yadda jana'iza take a sunnace. Mun karanta talhis na Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na Shekul Albani. To amma a wannan zango na salon wannan karatun da za a fara a yanzu da izinin Allah, za mu karanta Ahkamul Jana'iz ne, dirasatun fiqhiyyatun jadida, na fadilati Sheikh Muhammad Hassan, Allah madaukin sarki ya mai sakayya da alkhairi. Wanda ba don komi ba sai don dole ne al'umman musulmi, kamar yadda ya zame masu dole su san hukunce-hukuncen sallah, azumi, zakka, hajji da sauran ibadun musulunci. To dole ne su san yadda za su gudanar da al'amarin jana'iza a kowane fanni da kuma kowane ɓangare na ita jana'izar. Domin in ba a yi ma mutuwa ba, ai kai ka mutu, ko kuma za a yi ma wani mutuwa wanda kai ɗin nan akwai haƙƙi a kanka da za ka sauke dangane da shi wannan da Allah madaukin sarki ya marasuwar. To sai mu ga dacewa mu karanta wannan Ahkamul Jana'iz sakamakon mun karanta talhis na fadilatul allamatul muhaddis Albani, kuma karatun wancan na talhis ɗin an daɗe da yi sosai, kuma ya zamanto ba mu ɗauke shi a kasusuwa ba. To wannan da izinin Allah za mu sajjala daidai gwargwadon ikon da Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙe mana. Al'amarin mutuwa al'amari ne da Allah maɗaukin sarki ya ɗora a kan kowa, wanda ba wai mutuwan tana zuwa ne a zaɓinka ko in kai ɗin nan ka shirya ba, kuma so da ƙi da kake ma mutuwan sai ta zo. Duk yanda ka matsi dokoki da kiyaye haƙoƙin da Allah ya ɗora a kanka, mutuwa za ta zo. Ba za a ce kai na dama da Allah ne bara a ɗage ma ƙafa ba. Haka duk yanda ka zama fajiri, makangare, mai tsaurin kai, to mutuwan nan na tafi. Wannan ba zai sa Allah maɗaukin sarki ya ce bai son haɗuwa da kai ba. Kenan ita mutuwa duk yanayin da mutum yake ciki za ta iya zuwa ta shure shi ta te da shi wajen mahalicci. Shin tsoho ne, ko ko yaro ne, matashi ne, ko ko jariri ne, ba ta rage kowa ba. To sai zama a wannan addini namu na musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cikin saƙon da Allah ya aiko shi da shi, to ya bayyana mana yanda musuluncin ya yadda cewa a gudanar da al'amarin jana'iza har ƙarshen al'amarin tun daga farkon shi. To kuma bayan da za a yi ka yi abin da ka, Dole ne kai bincike na ilimi kafin gudanarwar, domin musulmi baya yin abu kamar yadda wai ya taso ko ya gada ko ya samu ake yi, sai abin da shari'a ta tsara ta ce a yi. Shi yasa malamai ke cewa wala yahilla lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumallahi fihi. Bai halatta ga musulmi ya aikata aiki ko ya aikin yake ba, to fa sai ya san hukuncin Allah akan wannan. Sannan wa yas'alal ulama, kuma ya tambayi malamai ga abin da ya shige mai duhu. In ya tashi wa yaqtadi bil muttabi'ina lis-sunna, koyin da zai yi to lallai ya koyi da waɗanda suka ɗafe ma sunna ƙam kuma suke a kanta. To a ƙashin gaskiya wannan karatun wannan littafi na Ahkamul Jana'iz to yana tattare da ƙalubale masu yawa. Ƙalubale ga waɗanda za a yi wa mutuwa, ƙalubale ga waɗanda su za su halarci jana'izar, ƙalubale ga su limaman da ke jagorancin al'umma wajen sallah da rakiya har zuwa binniya da addu'a da duk abubuwan da ake yi wanda sunna ta tabbatar. Tare da cewa mun gode ma Allah a abin da muka karanta a wancan karatun gwargwado ana aiki da abubuwan da aka tabbatar wa mutane shine daidai. To sai dai har yanzu wasu daga cikin kurakurai ana kan aiwatar da su. To inda zai zama ƙalubale ga waɗanda aka yi marasuwa, in dai mu za mu jagoranci al'amari, ku sani al'ada ba ta da mutunci a idonmu ko ƙwaya ɗaya. Domin ba za mu haɗa sunna da al'ada ba, mu muna jin kunyan annabi. Ba zai yiwu mu zama mun hallaka amalun salih, aiki na ƙwarai da mummunan aiki ba. Kuma a harkan da yake mafi hatsari lokacin da mamaci ya tinkari ganawan shi da mahalicin shi. To abin da muka sani na sunna a ƙashin gaskiya shi kaɗai za mu yi, kuma ba za mu bari wani ya bid'a ko al'ada zuciya ko abin da ya ga dama ba. Shi yasa tun asali in mutum bai shirya wannan ba, to akwai malamai iri-iri, akwai waɗanda su ba sa son su bakanta ma kowa, so suke a yi anko a tafi, su bukatansu a taron mabiya. Mu kuma wannan ba shine manufanmu ba, quality muke nema, ba muna biɗan quantity ba ne. Muna son nagartattu ne, ba muna son yawa ba ne. Ƙa'ida shine a tasfiya, in an zo da al'amari a taci, thumma tarbiya, sannan sai a tarbiyyanci mutane alal musaffa akan shi wanda aka tace din. In ba ku yi haka ba, kuka riƙa bin abubuwa a bisa al'adunku, a bisa soye-soyen zuciyanku, a bisa abubuwan da aka gada ake yi, haka ‘yan bayanku za zo za su ci gaba babu canji. Kuma Allah maɗaukin sarki duk wanda bai tsaya ma addinin shi ya goyi bayan addinin ba, Allah ba zai tsaya mai ba kuma ba zai goyi bayan shi ba duniya da lahira. Yasa kaman yanda ko ga an samar da canji cikin abin da ya shafi tauhidi, cikin abin da ya shafi sallah da azumi da zakka da hajji, wajen fatoyi da wajen aiki, to haka al'amarin jana'iza ma za a samar da wannan canji da izinin Allah. Kuma abin da muke kira ga jama'a shine duk wanda aka gaya mai ga abin da yake shine daidai, to ya haƙura ya bi, akwai alheri a ciki. Ba za mu wuce wannan gaba ba sai mun yi yabo da fatan alkhairi da jinjinan ban girma ga al'umman unguwan nan gaba ɗaya, wanda wallahi mutane ne masu son sunna kuma masu ansan sunna duk sanda aka faɗi masu, ta masu daɗi ko ba ta masu ba. Shi yasa muke iya faɗin wannan maganan da muke faɗi dangas cewa mu za mu bi sunna ne kai tsaye, domin wannan saƙo ya kai nesa ga inda su suke da ɗan rauni ko kuma suke Da ɗan ja'in ja da tambaba dangane da al'amarin sunna, to sai su fahimci cewa fa an riga an yi nisa a cikin harkar. Idan har ba su taho an tafi da su ba, to fa jirgin zai bar su a tasha. Za a wayi gari su je lahira suna tunƙaho da cika bakin cewa su ne nan mabiya masoya annabi, kuma a je Allah maɗaukin sarki ya ce ba su ne masoyan ba, ba su ne mabiyan ba. Suna daga cikin waɗanda dalla sa'ayuhum fil hayati dunya, duk aikin da suka yi a duniya ya lalace. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, suna cika bakin cewa aiki na ƙware suke yi. Ina kira ga malamai da su ji tsoron Allah. A duk lokacin da sunna ta zo, to su aje duk wani abu su aiki da sunna. Magana akan cewa wai za a ci, dama ai ana cewa kuma za a ci gaba da ce ku ce, kana raye ko bayan baka raye. To saboda haka ku tabbatar wa mutane abin da yake shine daidai. Domin malamai ne su da dama, mutum ba malami ba ne, kuma jira yake a gaya mai abin da yake shine daidai ya ɗauka ya aike da shi. To su a zuciyarsu suna da wani ra'ayi da gilli ga sunna, sai su fake wai mutane ne ba sa so. To me amfanin kai da ka zama malami? Gazali yana cewa ar-rijalu arba'a, mutane a duniya mutum huɗu ne. Rajulun yadari wa yadari annahu yadari, akwai mutumin da ya sani, ma'ana yana da ilimi, Allah maɗaukin sarki ya hore mai fahimtar ilimin, kuma yana da ikhlasun niyya da ƙwazo da himma akan ilimin. Kun gano wannan shine alladhi yadari wa yadari annahu yadari. Yace malami ne mai shiryar da al'umma, wajibin shi ne tinkari al'umma wajen isar da shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba tare da tsoro ko shayi ko jin ɗar ba. Na biyu akwai alladhi yadari wala yadari annahu yadari, akwai wanda yana da sani amma kuma bai san yana da sani ba, shine malami mai ɗan taɓa gada-gada, yana raba ƙafa. Malami ne wanda ga hanya sak amma ba zai bi ta ba sai ya riƙe yana faɗawa kwazazzabai, yana faɗawa cikin gargada, yana haɗowa da bid'a da son zuciya da al'adu da ƙoƙarin yardar da mutane da gamsar da su. To wannan mai buƙatan a mai tambihi ne a faɗakar da shi domin ba zai wahalan farkowa ba. Sannan mutum na uku shine allazi la yadari, sannan wa yadari annahu la yadari, shi bai sani ba kuma ya yadda bai sani ba, shine ɗalibi da mutumin da ya sakankance shi fa shiriya yake nema, kawai abin da yake so a gaya mai daidai ya aiki da wannan daidai ɗin. To wajibin wancan malamin ne tunkaru waɗannan wajen shiryar da su da tarbiyyantar da su da ɗora su akan turba ta ƙwarai. To mutum na uku wanda muna neman tsari daga sharrin shi, muna neman tsari daga zama da shi, muna neman tsari daga makotaka da shi, sannan muna roƙon Allah ya shiryar da shi, shine rajulun la yadari wala yadari annahu la yadari, shi bai sani ba kuma bai yadda bai sani ba. Kun gane? Bai yadda bai sani ba, an ɗan mai yayyafin ruwan ilimi kaɗan, ba a wanke dauɗan jahilcin ba, kawai sai bazama, kawai sai shiga fage, sai ce ai shi nan ai babban masani ne, taddara ya shiga cikin harkan da tafi ƙarfin shi gaba ɗaya. To a irin wannan yanayi ɓannan da wannan zai yi, to ya ɗara ɓannan da tirelan da ta ɗauko kaya ta bi ta kan jariri ta niƙe shi. Kaga ta yi ɓanna, ta yi taɓargaza ko? To wannan ɓannan irin wannan mutumin ya fi ɓannan wancan. To irin wannan mutane na uku to suke haifar da fitina dangane da abin da ya shafi rayuwar sunna. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Dole ne a tsaya a tinkari wannan harka kan jiki kan ƙarfi, kuma babu shakka Allah maɗaukin sarki zai ba da nasara a cikin wannan harkar. Sannan in za a yi kar a yi da tambaba da tsoro da jin ɗar, wallahi ba abin da zai faru. Ku faɗi wa mutane sunna, duk wanda zai ɗauka ya ɗauka zai amfana, wanda ba zai ɗauka bai ja jiki ya bar mutane a shiryar da su addini, wallahi za su shiryu. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace.
Allah ya jagorance mu a bisa wannan aiki na alkhairi, ya tabbatar da ikhlasi a cikin shi, ya karɓa ya sa a cikin mizanin ayyukanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan abin da yake so kuma ya yarda da shi, ya saka kuma ya tsara wannan babban malami Muhammad Hassan. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Waɗannan littattafai da ake rubuta su daga baya-bayan littattafan Fadilatul Allama Al-Muhaddis Al-Athar Abu Abdurrahman Muhammad Nasir Din Al-Albani, to gaba ɗaya suna ɗibowa suna kwaikwayowa a bisa tsarin da shi malamin ya gabatar, tare da cewa kowanne akwai gwargwadon alkhairan da ya zuba a cikin nashi littafin. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To shi wannan malami Muhammad Hassan, kamar yadda muka sani, malami ne mu'asiri, kuma har yanzu ɗin nan da muke magana, in dai ba yanzu yanzu ba, yana nan yana raye a duniyan nan, kuma yana gabatar da wa'azozin addinin musulunci, sannan kuma yana rubuce-rubuce akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da maida ma 'yan bid'a raddi kaca-kaca. Malami ne ɗan gwagwarmayan tabbatar da sunnan annabi. Allah ya saka mai da alkhairi. Kuma ita wannan ɗaba'a da aka yi ita ce ɗaba'atul ula, bugun littafin na farko wanda an buga shi ne hijira na da 1427, daidai da 2006. Mun gane wannan da kyau ko? Allah mu dace. Mala ya ce al-muqaddimatu, ga shimfiɗan wannan littafi. Innal hamdalillah, lallai godiya da yabo da jinjinan gaba ɗayansu sun tabbata ga Allah. Nahmaduhu, muna gode ma Allah a bisa tarin ni'imomi da ya ni'imtar da mu. Ni'ima mafi girma ni'imatul Islam, ni'ima mafi girma ni'iman da ya mana na cewa mu muna da muka zaɓi sunnar annabi ita ce kaɗai za ta fishe mu. Ni'ima na gaba da ya tattara mu muke ƙoƙarin koyon ilimin da za mu iya bautan Allah da shi, ya tara ma ɗaya daga cikin ɗakunan shi da annabi yake cewa mashtama qaumun fi baitin min buyutillah, babu wasu jama'a taru a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah suna ambatan Allah a tsakaninsu, face sai mala'iku da rahmar Allah sun baibaɗe su, sun kewaye su, alheri ya sauka a kansu. To muna gode ma Allah a bisa ni'imomi na lafiya, a bisa ni'imomi na zaman lafiya, a bisa ni'imomi na yawakakan arziki da duk abin da za a ce ni'ima ne. Nahmaduhu, muna gode ma Allah akan haka. Wa nasta'inuhu, kuma muna neman taimakon Allah akan dukkanin al'amuranmu na kusa da na nesa, duniya da lahira. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsarin Allah mai kowa mai komi da ya kare mu daga dukkanin sharrurrukan kawunanmu, wa min sayyi'ati a'malina, da kuma miyagun ayyuka wanda mu muka aiwatar da kanmu, waɗanda muka yi cikin sani, da waɗanda muka yi a bisa rashin sani, da waɗanda muka yi cikin ganganci da gangar, da waɗanda muka yi akan kuskure da tuntuɓan harshe. Innahu man yahdihillah, ku sani duk wanda Allah maɗaukin sarki ya ɗora shi a bisa turba ta shiriya, fala mudilla lahu, babu wani wanda ya isa ya ɓatar da shi, aljani ne ko mutum ne, son zuciya ce ko miyagun al'adu ne. Wa man yudlil, wanda kuma Allah maɗaukin sarki ya ɓatar da shi, fala hadiya la, babu wa'azin mai wa'azi, babu nasihan mai nasiha, babu zara idan duk wani wanda ya ƙware ya fice wajen iya zara ido da zai iya dawo da shi a bisa tarba ta ƙwarai, domin shiriya a hannun shi Allah mai duka take. Wa ashhadu an la ilaha illallah, kuma ina shaidawa babu abun bautawa a bisa cancanta sai Allah, wahdahu la sharika la, wanda shi Allah shi kaɗai yake bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa lalle annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon shi ne.
Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah madaukin sarki ya faɗi a cikin suratu Ali Imran a aya ta 102 cewa ya ku masu imani, ku faji tsoron Allah matuƙar jin tsoron shi, sannan kar ku sake mutuwa ta girshe ku face kuna musulmi. Duk yanda za ka kai ka komo, duk yanda za ka faɗi ka tashi, duk yanayin da za ka tsinci kanka a ciki, to lalle ka sani ƙarshe dai ya zama mutuwanka ta girshe ka ne kana cike da imani. Kuma za ka ji tsoron Allah ne matukan jin tsoron shi a bisa tsarin da shi da kanshi ya tsara cewa hakan da ka ji shi ne jin tsoron shi, a bisa ilimi, kamar yadda ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Dole ne musulmi su tabbatar da cewa sun tsaye akan turba na addini, turba na tauhidi, lalle addinin su ya zama yana tafiya a bisa saiti. Allah ya ce ku ji tsoron Allah ya ku masu imani, jin tsoro a bisa yanda ya cancanta ya tsara a ji tsoron shi shi Allah, sannan mutuwa kar ku sake ku yi ta sefa ce kuna musulmi. Bayan da za a yi mutum ya iya tsare kanshi a bisa mutuwa ta riske shi a bisa yanda yake a musulmi, sai ayyukan shi na baya suke tabbatar da shi akan haka. Domin yana cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayatid dunya. In kana bin Allah a farko, to Allah madaukin sarki zai agaje ka ka bi shi hatta zuwa ga ƙarshen ka. Amma in ya zama baka bin Allah a bisa yanda shi Allah ya tsara yake so, to ƙarshen al'amarinka zai ƙare ne a bisa tasgaro. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Haka Allah maɗaukin sarki ya ce, Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku masu imani, ya ku jama'an duniya, musulmi ne ko kafirai ne, musulmi ne ko muminai ne, muwahhidai ne ko mushrikai ne, duk ma yanda kake kiran ko ma waye a duniyan nan, namiji ne da mace, muddin dai mukallafi ne, Allah maɗaukin sarki yana kiran shi, umarnin da ake son a baya shine ittaqu rabbakum, ku fata ka tsantsan wajen rayuwanku, ku yi taka tsantsan wajen bin dokokin Ubangijinku, ku ji tsoron Allah wanda yake shine mahalicinku, alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku da gare ƙwaya ɗai tallin tal, shine annabi Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, daga cikin Adam Allah maɗaukin sarki ya tsago matar shi, ita ce Hawwa'u. Haƙarƙari ɗaya daga cikin haƙurƙuran Adam ne aka zara sai aka yi Hawwa'u da shi. Shi yasa malamai suke cewa a bisa wani jawabi da Sayyidina Ali ibn Abi Talibin yayi a lokacin da aka zo ana bincike dangane da wani yaro da mahaifin shi ya rasu. Yaro ne ya taso ga azzakari lafiya lau, yana kai munzalin balaga sai kuma ga nono ya fito kuma. Kaga wannan shine khunsa mushkil. Ba irin yadda ake faɗi wa mutane wai ai shi mata maza wai yana zuwa ga farji ga zakari, a ina yake irin wannan? Mun gano wannan da ke ko in ma akwai irin wannan to nadir ne. Mafi aksari khunsa mushkil yana zuwa da yanayi ne azzakari na namiji ne tsabbe da farji, sannan kuma yana da nono irin na mata lafiya lau da duk wani halitta na ‘ya mace. To idan an gano irin wannan tun a shekarun farko-farko na rayuwar wannan ɗa, to ana iya zuwa a canza zuwa ga al'amari ƙwaya ɗaya, za a dubi wanne farin jaye, to sai a iya karkatarwa zuwa ga wancan in Allah ya ba da ikon yin haka. To da aka tambaye Sayyidina Ali, to yanzu ya al'amarin gadon wannan ɗa yake, shin kasan namiji za a bashi ko kasan mace? Sai ce a ƙirga haƙarƙarin. Idan aka samu haƙarƙarin dama, haƙurƙura ne guda 8, Na hagu ma aka same su guda takwas, to mace ce. Mun gano wannan da kyau ko? Haƙarƙari takwas dama, takwas hagu, to mace ce. In kuwa aka duba aka ga daman shi takwas ne, hagu kuma aka ga bakwai ne, to namiji ne, saboda a jikin namijin farko an cire ɗaya. Mun gano wannan da kyau? Nan ɗayan duk ɗa namiji haƙarƙarin shi na hagu guda bakwai ne. Mun gano wannan da kyau ko? Na mace kocin da ita Hawwa'u ba a cire nata ko ɗaya ba, to ita tana nan da takwas nan, takwas nan. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. To Allah ne ya yi mu min nafsin wahida. Sannan wannan yana nuna maka al'amarin barazanan da a yau masu ilimin kimiyya na Turai suke yi cewa sun gano wani abu shi clone. Allah maɗaukin sarki tun ya clone, domin ya ciri wani ɓangare na halittan da ya yi, ya yi wani halittan kuma da shi. Kuna gane wannan da kyau jama'a? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kuma daga daidai nan yana nuna ma waɗanda ba a kan addinin gaskiya suke ba cewa fa abin da suke kuskure ne, na cewa wai abin mamaki ya kai abin mamaki da Allah maɗaukin sarki ya halicce Annabi Isa uba. Ai wannan abin mamaki ne, ya kamata a danganta Isa zuwa ga wanda ya yi shi, wannan kuskure ne. Abin mamaki bai kai halittan Adam ba, da shi aka yi shi ba uwar ba uban. Wannan yana nuna ma ‘yan Adam gaba ɗaya cewa kar mata da maza da suke haɗuwa su hayayyafa su ɗauka wai sai ta hanyar su ne Allah zai iya bassin halittan shi a bayan ƙasa, ko da ku ko ba ku Allah zai yi, domin gashi ya yi Adam. In ya ga dama gaba ɗaya sai ya koro irin su Adam a bisa ƙa'idan ta kun fayakun, sai ga mutane sun cika ko ina a sararin subhana. In kuma Allah ya ga dama sai ya canza tsarin halittan, sai a kau da mata gefe, sai a riƙa zaren haƙarƙari ko wani ɓangare na jikin ɗa namiji, kawai sai a yi ta yin mutane. Kana yin kaki sai ga ƙwai ya fito, kwana biyu kawai sai ƙyanƙyashe mutum, ba abin da ya gagara Allah. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Kenan kada wata ƴa mace ta tunƙaho cewa wallahi tallahi in dai ana son a tara jama'a sai an biyo ta hannunmu, to ga ya can an yi irin ku ba ta hannunku ba, Allah zai iya. Sannan kar namiji ya buga ƙirjin cewa ai dole shine ran gida, in babu shi haihuwa ba zai yiwu ba, sai aka yi Isa da uwa ko ba uban, ashe Allah zai iya yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kawai an yi tatwirin halittar ne daga can zuwa nan, daga nan zuwa nan, don a nuna Allah mai iko ne akan komi. In an ce dan an yi Isa da uwa ba uba, wannan al'amarin ya gigice da za a ce wai Isa ɗan Allah ne, to tambaya a nan, wane ne uban kazan turawa shi kuma? Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Ba wanda ke zuwa ya kwanta da ita, kawai shi kenan sai ta kwai. Allah yana nuna mutane abubuwa sun kasa ganewa. Wa fi kulli shay'in lahu tadullu ala annahu, shikenan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shine ce wa khalaqa minha zawjaha. Sai Allah ya halicci matan wannan rai daga jikin shi. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ta jikin Adamu da Hawwa'u ne sai Allah madaukin sarki ya yada halittu ga munan mun cika duniya. Wattaqullaha, Allah madaukin sarki ya ce fa ku ji tsoron Allah, alladhi tasaaluna bihi, wanda kuke ma junanku magiya da sunan shi. Wani dan Allah yi man kaza, don Allah ka bar man kaza, don Allah ka bani kaza. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To Allahn da kuke ma junanku magiya da sunan shi, ku ji tsoron shi. Wal arhama, zumunta kuma ku yi taka tsantsan kar ku yanke ta. Inna Allaha kana alaikum raqiba, domin Allah madaukin sarki yana sa ido, yana bin diddiki na abubuwan da kuke aiwatarwa. Ayan farko a cikin suratul Nisa. Allah madaukin sarki ya faɗi a cikin aya ta 70 zuwa ta 71 a cikin suratul Ahzab. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ku masu imani, ku faji tsoron Allah matukan jin tsoron shi. In kun tashi magana ku faɗi abin da yake shine daidai.
In ka san za ka yi magana, wannan maganan ba ta daidai da abin da ke Ƙur'ani ko hadisi ba, kar ka yi. Idan za ka yi magana na yau da kullum, sai ka san maganan nan ba alheri ba ce, ba gaskiya ba ce, akwai yanke zumunta, akwai ɓatanci ciki, akwai cin mutunci ciki, kar ka yi. Mun gano wannan da kyau ko? Duk wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin alkiyama ya faɗi alkhairi, annabi ya ce ko ya shuru. Kana faɗin maganan da ba alkhairi ba ne, ka tabbatar da mutuwa za ta cefke ka a wannan lokacin baka da imani ne. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Shine ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Sai ce yuslih lakum a'malakum. In kun yi wannan, Allah madaukakin sarki zai gyara duk aikin da kuka sa ma gaba. Ma'ana in kana faɗin ƙaulun sadid ga masoyi da maƙiyi, to duk abin da ka ta sa ma gaba Allah madaukakin sarki zai gina ya tsare ya sa albarka ya daidaita maka. Amma in ya zama ba haka ba ne, akwai gish, akwai algushu, akwai yaudara, akwai ɓatanci, akwai cin mutunci da mugun nufi, ko abin yayi sai ya zama fure ne kawai. In ya kawo lokaci gaba ɗaya sai ya watse, Allah ba zai sa hannun shi a ciki ba. Sai yake cewa wa yaghfir lakum dhunubakum, sai kuma Allah madaukin sarki ya bi duk zunubanku sai ya yafe muku. Wa man yuti illaha wa rasula, duk wanda ya biyayya ga Allah ya kuma bi manzon Allah, faqad faza fawzan azima, hakika wannan shine ya rabauta rabo wanda yake hamshaki. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa muka ce muna son mu rabauta da hamshakin rabo, shi yasa muka zaɓi annabi kawai za mu bi. Saboda su waɗannan al'umma al'umman shi ce, ba wani wanda yake da wani al'umma. Shi yasa ba wanda muke goyon baya kaf a duniyan nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba wanda zai zo mana da wani tsari gaba ɗaya, ƙungiya ce, ɗariƙa ce, mazhaba ce, kulab ce, kwamitin abokai ne, kwamitin abokai ne wanda ra'ayinsu ya kowaye, ba ruwanmu da wannan. Kawai mun riga mun miƙa wuya gaba ɗaya, manzon Allah zai ja mu ne a bisa fahimtan shi da sahabban shi kadai. Duk abin da ya saba ma wannan jama'a ba ma ciki, Allah kuma ka shaida haka. Duk kuma waɗanda suke kan haka Allah ka shiryar da su, in ba haka ba ko za su samu kan cikin tasgaro. Allah ya kiyaye. Amma ba'adu, Mala ya ce to bayan haka, fa inna asdaqal hadisi kitabullah, lalle mafi gaskiyan zance kaf to littafin Allah ne. Duk wani zance da ka taɓa je an zartar, to babu wani zancen da ya zama asdaqu irin littafin Allah, sai ga mubalaga. Idan wani ya magana aka ce kai wane ya faɗi zancen gaskiya, to asdaqul hadisi, zance wanda ya fi kowanne zama daidai, ya fi zama gaskiya, kitabullahi, littafin Allah ne. Wa khairul hadi, kuma mafi alherin shiriya, hadiyu nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wannan ita ce shiriyar mai gidanmu, annabin rahama, manzon jin kai, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wa sharrul umuri muhdathatuha, mafi sharrin al'amura kaf su ne abubuwan da aka ƙirƙiro su kishiyanci sunnan annabi, abubuwa na bidoyi waɗanda suke rushe sunnar annabi, abubuwa na bidoyi da ke ƙoƙarin cin gyaran abin da annabi ya assasa na alkhairi, to waɗannan su ne mafiya sharri. Wa kulla muhdathatin bid'a, duk wani abin da aka ƙirƙiro ala ghairi misalin sabiq, bai da wani dalili daga annabi, to wannan sunan shi bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, kuma duk inda bid'a take to ɓata ce. Wa kulla dalalatin finnar, duk inda ɓata take kuma ‘yar wuta ce. Ba wata bid'a muhassana ko wata bid'a mustahabba ko wata bid'a wajiba, duk inda bid'a take gaba ɗayan ta ɓata ce. Ba wani bid'a mai kyau gaba ɗaya. Akwai wanda zai ce to ai kalli fanka, ai wannan bid'a ce hasana, Ai kalli wutar lantarki, wannan bid'a ce muhassana, ga mota, ga jirgin sama da ake ɗarewa a je a sauke farare a ƙasan Saudiya. Wannan shirme ne, mai faɗin wannan kuma bai da kan gado, saboda waɗannan abubuwa gaba ɗayansu ba a ce masu bida'a, saboda bida'a bai hawa kan yana shiga cikin harka ne na addini kaɗai. Waɗannan abubuwan kuma ba addini ba ne, kayan rayuwa ne. Shi yasa ƙa'idan malaman usulul fiqh suke cewa al-aslu fi kulli shay'in, asali ga irin waɗannan abubuwa na rayuwa to al'ibaha, halal ne. Yanzu ga rigan da ke jikinka wannan ba addini ba ce, halal ne. In ka ga dama ka sa fara, in ka ga dama ka sa baka, in ka ga dama ka sa shuɗiya, in ka ga dama ka sa kaza, sai shari'a ta zo sai ta ce kar ka sa mai launi iri kaza, kuma kar ka sa ya wuce idon sawu, sannan kuma to kada ka sa na haram, sa mallakanka. Idan najasa ya taɓa ka wanke, in za ka yi sallah kai kaza, amma tsurar rigan ita fa to ita halal ce. Kun gano wannan da kyau ko? To asalinta halal ne kai yanda kake so, sai abin da shari'a ta ce kar ka yi. Shi yasa a cikin al'amura na rayuwa haramun ɗan kaɗan ne, halal ya fi yawa. In ka zo ka ga mirinda kai ta tsotsan shi. Mun gano wannan abin da aka hana ka sha, kar ka sha abin da ba mallakanka ba. Sannan kuma kar ka sake ka sha abu mai maye, sauran kuma ka je kai ta yi. Duk macen da ka gani a duniya ka aura, sai wanda shari'a ta ce ban da su, saboda aure mu'amala ne da shi ma addini yake da ta cewa a ciki. Kun gano wannan? To amma al'amuran ibada shi al'asli fihi tawaqquf, asali a ciki kamar yadda malaman usuli suka ce shine komi haramun ne. Mun gano wannan da kyau ko? Sai abin da shari'a ta ce a yi. Shi yasa a cikin ibada sai ga ibada kaɗan ne, abin da aka hana ya fi yawa. Shi yasa zaka ji ana cewa su dai malamai kullum su ce babu kyau, eh, saboda babu kyan ne ya fi yawa, a yin ɗan kaɗan ne. To shi yasa ba a ce ma irin waɗannan abubuwa bid'a, kamar yadda Shehu Ɗan Fodiyo ya faɗi a cikin littafin Ihya'us Sunna, ya ce al bid'atu shay'un fid dini yushbihu an yakuna minhu wa laysa minhu. Bid'a wani abu ne a cikin addini. Yanzu wannan fankan addini ne? Wannan addini ne? Cikin farallan alula wannan a ina yake? Cikin sunnonin sallah a ina yake? Cikin mustaban aikin hajji yana wani ɓangare ne? A fagen tauhidi kuma a ina yake? Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Kenan ka ce addini ne, wanda ya hau jirgi ya je aikin hajji ladan shi nawa? Wanda ya je a jirgin ƙasa ladan shi nawa? Wanda ya je a nan ruwa fa? Wanda ya je a mota da wanda ya je a ƙasa? Duk irin waɗannan abubuwa ne na shirgidibada. An ƙi karantar da mutane addini, sai kuma ana komo ana masu barazana ga abin da ai an san cewa ba za su iya karewa ba. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wannan shirme ne. A daina buga muku misali da lasfika ko wutar lantarki ko mota ko kaza, wannan duka halal ne. Inda ma ya zama halal, in ka samu kuɗin ka zaka sai mota, ka taɓa zuwa wajen liman ka ce wanne ne ta sunna, wace ce ta bid'a, Honda zan siya ko Mercedes ko Opel ko kaza ko kaza, ba daidai kuɗinka daidai shagalinka ba. Jama'a mun gano, sai ka je ka siyo ko ka ci gaba da burarawa. Amma jana'iza yanzu sai muka ce sai sunna, saboda addini ne. Kakka sake kai komi na jana'iza sai wanda ya dace da sunna. Amma da yake mota rayuwa ce, duk wacce kake da kuɗinta je ka siya. Yanzu za ka hau roba roba, shin lifan za ka je ka siyo, ko ko jancan za ka je ka siyo, ko ko wane ne da iya kuɗinka iya shagalinka. Domin wannan al'aslu fi kulli shay'in al'ibaha. Shi yasa bari ku ji da Hausa suke gaya muku magana. Idan mutum ya aikata aiki sai aka ce bid'a ne, sai ya ce ka kawo man dalilin da ya hana, sai ka ce a'a, kai za ka kawo dalilin da ya ce a yi. So da dama ni ina kan asali ne kar a yi, dama komi na ibada kar a yi ne, sai in dalili ya ce a yi. To yanzu me yasa kai abin da dalili ya ce kar a yi? Saboda haka kai za ka kawo dalili ba ni ba. Kenan ‘yan bid'a ne za su kawo dalilin da zai kare bid'ansu. Kun gano wannan da kyau ko? Ba wai kai ne da kai inkari za ka kawo dalili ba. Amma duk wanda ya zo ya ce fanka haramun ne, To yin sai ya kawo mana dalili. Mu muna kan akan asali komi halal ne, sai abin da shari'a ta ce babu. Kana cewa cikin wani al'amarin rayuwa ba kyau, to sai ka kawo mana dalili. Jama'a muna gane wannan da kyau? Wallahi sai ka kawo dalili kafin ka ƙetare wannan wajen. Amma kawai sai mutum ya aikata abu na banza na wofi wanda ya saba ma addini, ana cewa ba kyau sai ya ce ina dalilin da ya ce babu kyau, sai ce kai za ka kawo. Nan dama addini ka ce ko, to kai za ka kawo dalili. Wala hilla lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. In dai aiki ne na ibada, kar ka sake ka aikata kowane aiki sai kana da ayan Alkur'ani ko hadisi a bisa fahimtar annabi da sahabbai. In babu ko kar ka sake ka yi shi. Amma a rayuwa fa, yanzu duk wanda yake nan wajen kaɗai abin da aka hana, kar ya sa jan riga kuma kar ya sa yalo, kar ya sa ta wuce idan sawu, kuma ya kasance kuɗin da zai ɗinka ta na halal ne. Kawai ka ci gaba da burarawa kawai kana shiga gari. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Amma fa ibada yanzu bayan sallan isha'in nan sai wani ya ce ku zo ga wata sallah ta shida, to ba mu ne zai ce mu kawo dalili ba kyau ba, shi ne zai kawo dalilin inda aka ce da kyau. Jama'a kuna fahimtar wannan bayanin kuwa? Ku karanta usulul fiqh sosai, in kun fahimci wannan ba wani wanda zai ƙara zuwa ya muku magana na lalata. Ko ya ce kaza babu kyau, kaza babu kyau, sai ka ce kai Allah natsu. Kana shirmi, an ga maka irin na ɗazu ne. Yanzu waɗannan masu kan gado ne sun samu saiti na usulul fiqh, zauna kai zaka kawo dalili. Al asl fil ibadat at tawaqquf. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yanzu an ce karmi sai ka kawo dalilin ayi. Kai kuma yanzu da kake buga misali da waɗannan abubuwan ka bayyana ma duniya rashin kan gadanka. Ka kasa tantance abin da yake mu'amala da abin da yake ibada. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Ka kalli Alkur'ani da ya taya cewa ga matan da za a aura, ai bai ce ka auri wance ba, da wanci, da wanci, sai ce kakka auri wance da wance da wance da wanci. Sai ce wa uhilla lakum ma wara'a dhal, duk abin da ke bayan wannan an halatta muku. Duk abin da ke bayan wannan to an halatta muku, saboda suna da yawa ba za su irgo ba. Da aka zo dangane da abin da ya shafi nama wanda karkaci, sai aka ambaci ‘yan kaɗan, aka ce waɗannan karkaci, amma duka sauran fa kai ta ci. Annabi ya ce kullu zinabin mina siba. Kun gane, duk dabba mai nab dagi da kuma zi mikhlabin mina tayr, da tsuntsu mai baki haka, ce kar a ci. Mun gano wannan da kyau ko? Duk dabban da ke da dagi za ganta da fika, to wannan fika an hana, kaman mage, kaman damisa, kaman zaki, kaman kare da sauran 'yan dangin shi. Yawa mun gano wannan da kyau ko? Duk abin da aka kawo sai a ce to ban da shi. Kenan ana tafe sai aka kawo sai aka ce ai Allah ya ce samaniyata azwajin, akwai dabbobi guda takwas. Sai a ce eh, wani ɓangare ne na halaliya, aka faɗi wani hukunci a kansu. Amma ai cikin abin da aka ambata ba ambaci kaza ba, amma kuma kana cin kaza ai. Shi yasa idan ka zo da dokin ka ka yanka za ka ci, sai wani ya ce ban da shi, sai ka ce a ina aka hana, yana da dagi ne ko yana da fiƙa ne ko yana da baki ne haka, sai ka kawo dalilin da ya ce kar a ci, sai ka kawo mai hadisan Muslim ga sunan an ce a ci, shikenan sai ka zauna lafiya. In kuma ya ƙi sai ka roƙan mai Allah, Allah ya mai arziki, ya je Ingila ya ciwo da tsada ai. Don duk wanda ya sake ya taɓa zuwa Ingila ya ci meat pie, wannan ɗan abin nan da ake sa ma nama, to da naman doki ake yi. Ka ƙi ci a nan wajen, ka biya kuɗin jirgi ka je ka ciwo. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Kwanan nan suka faɗi, an tambaye likitoci an ce yaya, suka ce ba wani matsala, ɗaya yake da sauran namomi. Ai daɗin halal kenan. Annabi ya bar sabai sun ci, annabin Allah Annabi Suleiman ya yanka an ci, kai ka ce wai dan me za a ci? Ba wani dalili da ya hana, sai dai da cewa ku kai kar a ƙarar muku da sallah. To kaga to kakku haramta, in kun faɗi wannan to sai a ga cewa za a tausaya muku. Ko mun gano wannan da kyau ko? Amma in an ga ba za a tausaya muku ba, ku je ku siya ku hau, masu ci kuma su siya su yanka kayansu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma ba wani wanda ka je ka siyo dokinka da kuɗinka za ka yanka, wai zo zai zare maka ido. A ina ya ga wannan zare ido a constitution? Yana zare maka ka zare mashi. In ya matsa ka ɗauki lauya a je a ci gaba da bugawa. Kun gano wannan da kyau ko? Ba wani wanda zai ce maka wai abu kaza wai babu kyau akan me? Ba wannan.
Ko ka zo kai sallah lokaci kaza, sai wani ya ce maka wai dan me za ka yi sallah? Tana da custodian ne? Waye uban gidan sallah a duk duniya in ba manzon Allah ba? Ya kamata mutane su fahimci wannan. Duk malaman bid'a suke sababar da waɗannan abubuwa, ai ta samun saɓani da rikici. Ku manya da yake kuna da kusanci da su, ku gaya masa su bari, don suke kawo saɓani. Mu muna karantar da asali ne. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma wannan annabi ne ya faɗa, kuma kaga har duniya ta naɗe za a yi ta cewa fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Kaga ba za a daina faɗin wannan ba, kuma za a ce wannan kullum to kullu kuciya kenan. An riga an haɗe an ce duk inda bid'a take, jama'a, ba yanda za a ka iya gyara bid'a, ba ta yanda za ka yi. Mun gano wannan da kyau ku? Ba ta yanda za ka yi. Kaman kai ne ka ce za ka iya wanke kashi, za ka yi ma kashi tsarki, ka ɗauko gundulmin kashi da aka yi, asalin tuwon kashin, ka fahimce shi? Ka ce za ka sa ruwa kai ta wanke shi, wai har sai ka tsaftace shi, zai yiwu? Ai ba zai tsayo ba. Za ka yi ma kashi tsarki ne? Ba zai tsarkaku ba. Ba inda za ka ce akwai wani kashi mai daɗi, ko akwai wani kashi mai zaƙi, ko akwai wani kashi mai ƙanshi. Kun gano wannan da kyau ko? In ka ce wa akwai bid'a mai kyau, kana son ka ce akwai kashi mai daɗi. Mun gano wannan da kyau ko? Akwai wani kashi mai zaƙi, akwai wani kashi mai garɗi. Ba zai yiwu ba, dukkan bid'a ɓata ce. In ko wannan abu mai kyau ne, to kawai sai ka ce mashi hasan, kar ka haɗa shi da wani abu, kar ka ce bid'a mai kyau, kamar kana cewa kashi mai ƙanshi. Ko mun gano wannan da kyau ko? Kar ka ce mai bid'a. Yanzu fanka wannan kawai halal ne. In ka ce bid'atun hasana, to ka taɓargaza. Shi yasa al-Imam Shafi'i, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fiqh, yake cewa man hassana bid'a, wanda ya ce akwai wata bid'a mai kyau, to faqad istadraka ala nabi, wannan ya ci gyaran manzon Allah kawai. Ba wata bid'a mai kyau, duk inda bid'a take mummuna ce. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Kuma ƙarshen bid'a da masu ita, me abin ya ce ‘yan wuta ne. Thumma amma ba'adu, daɗin gushi bayan haka, falmautu haqqun, mutuwa gaskiya ne, dan ta taho ta ɗauke sarki mai hawa da dubin dawaki, ga dubin matsara a ɗaki, inda ma tafi ƙara afki, bata bar fanko mara kwabo ba. Mun gane, duk tsaro ba ruwanta, ana nan an sa tsaro, ana mazurai, ga kyamarori, gawa gawa gasuwa ne. Mutuwa za zo ta saɗaɗa, ta saɗaɗa, ta saɗaɗa, ta je mai gidan da ake tsarewa kawai sai dai a jiye shiru. Ta taho ta ɗauke sarkin mai hawa da dubun dawaki, in zai fita convoy ɗin shi, la ilaha illallah, wanda ko ba ka son sarauta, ko ba ka son mulki, ko ba ka son shugabanci, ka gani a wani lokaci sai ya ƙayatar da kai. Mun gane? To ita kuma mutuwar matsalanta bata bar fanko mara kwabo ba, bai da ko sisi, bai da ko na cefa ne, sai ta ɗauke shi. Ga ‘yan tara gutsan ‘ya'ya na kuka suna neman abin da za su sha na kokon safa, ba abin da ya damu mutuwa da wannan. Mun gane wannan da kyau ko? In ta taho to an daina yawo. Daga ran da ta zo ta shure ka, to babu kingin kai da komo, ba sauran ka je nan ka dawo nan, an gama fa. Duk wanda ya ganka ɗazu a nan ba zai ƙara ganin ka a wajen ba. Shikenan ta tafi, an ƙare. Ɗan fashi ko ɓarawo. Mun gano wannan? Ɗan fashi zai je fashi, ya sa zai buɗe ƙofa kawai, shikenan sai ta ɗauke shi a wajen, sai dai a zo a gaggawa kwance. Wannan kuma yaushe ya shigo, ajali ne ya kawo shi. Mun gano wannan da kyau ko? Duk ɗagawanka ai dai baka cimma Fir'auna ba. Kalli ɗagawan shi can cikin ruwan nan ta bi shi, bai haye ba ta makure shi. Mun gano wannan da kyau ko? Kalli yadda yake cewa ana rabbukumul a'ala, amma ruwa ta bi shi ya kai tudu ma bata bar shi ya kai ba, can ta je ta makure shi, dan ta cira sama, ta saɗaɗo, ta bugo shaho ya faɗo. Shaho na cikin firfirwa a sama, ko sai gan shi su ya faɗo bab a gabanka, mutuwa ta bi ta kan shi. Mun gano wannan da kyau ko? Can cikin ruwa bata bar kwaɗo A nan tudu bata bar kurkudu ba. Ka dai san ɗan ƙwaro ne a ƙasa ana kurgudu kurgudu, to shi ma wai mutuwa tana da list ɗin shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Kana juyawa wani lokaci zai ga mutuwa ta shiga ta ɗauke shi. Uwa ce tana kwance da ‘yarta jaririya, sai mutuwa ta ɗauke uwan ta bar ‘yar, bata kula da wa zai ba ‘yar nono ba. Kai hankali, wallahi kai hankali, ba ruwan Allah da wannan. Shi yasa ya ce in tuna maka in ka manta, tun kana ciki kun yi zance, kai da Rabbul Arshi ka ce za ka bi shi kakkau amince da ibada ta ba kai musu ba. Yanzu son kuɗi ya sa ka shirka, ga dubin miliyan gare ka, sanda kan mutu sai a kai ka, kai ɗin nan da tufan da bai wuce fan 7 ba. Mun gane? Kuma kalli kowa, duk wani mai kuɗi, duk wani mai ɗaukaka, kowane ne, in ya mutu sai a cire wannan rigan jikin shi. Ba ma za a mai mutunci a ce kai ku sa mai rigan ba, a'a, sai a ta ƙoƙarin cire ta ana sa ta cikin kayan magada, sai a siyo alawaye sai a lallaɓe shi, a je a kai shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yanzu me yafi kyau ka zaɓa, in dai ba farari da nafila ba? Mun gano wannan da kyau ku? Shi yasa kowa ka rabu da shi ka kama manzon Allah. Ina fatan mun gane. Mamman ka ishe ni, ka ishi baban kowa, ba mai ƙin halinka sai fasiku sai wawa, sai ko wanda bai bi addini daidai ba, dan kai ka girma Makka ba ka bugun ɗan kowa, abadan ba ka jin farar jama'a taimaitar. Ina fatan mun gane, manzon Allah kenan, shi ya girma Makka ba shi bugun ɗan kowa, abadan ba ka jin farar jama'a, in dai mutanen kirki ne ba za ta ce tar ba. Ƙa'ida kenan. Haka duk wanda yake bin kira ga sunnar annabi baka jin farar jama'a taimaitar, ba mai ƙin halinka sai fasiku sai wawa, sai ko Abu Jahal, shi ma wanda bai bi addini daidai ba. Jama'a mun gano wannan da kyau ku? Mamman kenan, Allah ya ƙara mai alwasila. Shi sa jama'a kowa ya sani almautu haqqun, mutuwa gaskiya ne, ko ka shirya ko baka shirya ba. Allah ya ce bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Sannan suna rubuta komi yana cika, waɗannan mala'ikun za su ɗauke alƙalaminsu, su ko mala'ikun mutuwa za su duru. Mun gano wannan da kyau ku? Kuma ba sa sakaci wajen ɗaukar ran kowaye. Kowaye za zo za ce kai ka zo, duk bin ka ga Allah fa kawai shikenan, ba ruwan Allah. Kana wa'azi mutane na jin daɗi, an ga musu kowaye mu baya'a, kawai sai mutuwa da zo carrab, sai a waye gari ka zan marigayi. Shi yasa ka auna ka gani, duk wani babba da ake jinjina girman shi a duniyan nan ba su kai girman waɗanda ke ƙasa ba. Don duk wani annabi manzo na ƙasa, duk wani waliyi na da da na yanzu da ake kirari walittaka kan shi yana ƙasa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ka duba ka gani, duk na duniyan nan marari ne yanzu. In ma makangaran bayi ne waɗanda suka kangare ma dokokin mai duka, illahi lazi waɗanda ke tudu ba su kai wanda ke ƙasa ba. Mun gano wannan da kyau ko? Duk wani wanda ya wani iddi'ai na ɓanna, wallahi Allah madaukin sarki ya darkake shi. Shi yasa kowa ya shirya. Kakka bari sai mutuwa ta zo ka ce rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Ya Allah, kai man jinkiri dan lokaci kaɗan zan gyara in zama daga cikin mutanen kirki. Allah ya ce walan ya akhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, babu wata rai wacce za a ɗan ɗaga ma ƙafa idan ajalinta ya zo. Wallahu khabirun bima ta'malun. Duk abin da kuke aiwatarwa, duk abin da kuka riga kuka aiwatar, Allah zai ba ku labarin shi keke da keke. Shi yasa ya ce fal mautu haqqun, mutuwa gaskiya ne. Wa sammahu Allahu fil qur'ani bil haqqi, Allah ya yi mutuwa kirari a cikin buwayayyen littafin shi da cewa kaga mutuwa gaskiya ne. Qala jalla wa ala, Allah da ya ɗaukaka ya buwaya yake cewa waja'at sakratul mauti bil haqq, lallai magagin mutuwan nan ta dinkaro, ta darkako, kuma kaga al'amarin, to al'amarin gaskiya ne.
Zalika ma kunta minhu tahid. Kun ga mutuwan nan ita ce kuke ta mazilliya, mutuwan nan ita kuke ta mawayau, wannan ya zuke nan, wannan ya zille can, wannan ya ɗauki mataki nan da can, duk ita kuke ma. Duk abin da kaga ɗan adam yana yi, mutuwa yake ma. Zaman da muka yi a nan wajen, muna ƙoƙarin koyon addini, muna yi ne don abin da zai biyo bayan mutuwa. Shine sai malam ya ce, wal haqqu annaka tamut. Wal haqqu, kaga a ƙashin gaskiya, duk a bar komi a gefe a fito fili warewake a bayyana ma, annaka kai mai jina da ganina da saurare na da ni da ke faɗin tamut, wallahi sai ka mutu. Kowa sai ya mutu. Wallahu, kaga Allah hayyul la ya mutu, shi rayayyen sarki ne da ba zai mutu ba. Wal haqqu, kaga a ƙashin gaskiya, an tara za ka gani inda mautika yayin mutuwanka mala'ikatun rahama, mala'ikun rahama, Allah ka sa su za mu yi arba da su. Au mala'ikatul azab, ko kuma kai arba da mala'ikun azaba, Allah ka tsare mu. Dole za ka gani. Wal haqqu, kuma gaskiya ne, an yakuna kabaruka, kaga kabarinka lalle zai zama rawdatun min riyadil janna, ko dai zama dausayi daga cikin dausayoyin aljanna, Allah kai mana gamdakatar da haka. Aw hufratun min hufrin niran, ko kuma ya zama rami ne daga cikin ramukan wutan jahannama, Allah ya kiyaye mu. Zalika ma kunta minhu tahid, wannan ne kake ta mazilliya. Ai zalika mimma kunta fihi taharub, abin da kake gudu kenan, wa tabta'id, kake ta ƙoƙarin nisanta, kake zuzzukewa. Tahid, kana kaucewa ila tabib, kana kwantawa rashin lafiya, idza ja'aka marad, rashin lafiya na zuwa sai ka sheka asibiti wajen likita, duk mutuwa kake guje ma. Mun gane wannan da kyau ko? Duk wanda ya ji kanshi na tsara sai ce a kawo fingu, a kawo panado, a kawo kaza. Duk me yake gudu? Wai yana gudun kai ya mutu. Yana jin babu daɗi sai ce aina man rak, ina ɗan ruƙuya a zo a min tawaida. Duk abin da yake tsoro shine kar ya mutu. Ana jin babu daɗi sai ya ce dan Allah a nemo ta gargade, a je a nemo saiwan kaza, a zuwa ɗan jika a kwatanniya, a riƙa ƙoƙari ana shawa ana jijjigawa. Duk wannan me ake yi? Ana ƙoƙarin kauce ma mutuwa ne. Sannan wata hidu ila ta'am, sai ga mutum ya sheƙa ya nemo farantin abinci. Idza ahsasta bil ju, duk lokacin da ka ji motsin yunwa, wannan me kake gudun ma? Mutuwa ce. Mun gano nan kyau? Idza hasista bil ju, kana jin motsin yunwa sai ka nemo abinci, wai kana guje ma mutuwa ko? Wata hida ila sharab, sai ga mutum ya zuƙi ya nemi kofi ya ɗaɗɗake ruwa. Idza hasista bid dhama'i, duk lokacin da ka ji motsin ish. Walakin duk ka gama wannan biye-biyen da wannan guje-gujen da wannan zuƙe-zuƙen, samma maza, in ka gama sai me? Ayyuhal qawiyul fata, ya kai matashi mai jin ƙarfi, ayyuhaz zakiyul abkari, ya kai mai dabara abin so da bege wajen kowa, ayyuhal amir, yallaɓai mai gida, ya kai shugaba, Your Excellency, ayyuhal wazir, ya honorable minister, ya ayyuhal gani, ya kai mai gida yallaɓai, mawadaci attajirin birni, ya ayyuhal faqir, ya kai talaka da kaɗaran mu kowa talauci. Kullu bakin fasayabki, duk mai kuka ma zai yi kukan, in ma za ka yi kukan yi. Wa kullu na'in fasayan'i, gwanin sanar da mutuwa dai za a waye gari watan wata zai sanar. Wa kulli mazkurin sayansa, duk wani abin da ka san ana ambatan shi zai mantu, fayansi za a manta da shi. Wa kulli mazkurin, duk wanda ka gan shi tsoro ruwa a bayan ƙasa yana mururi, sayafna, zai waye gari ya ƙare.
Laysa ghairullahi yabqa, ba wanda zai wanzu in ba Allah ba. Mun gane wannan da kyau ko? Man ala fallahu a'ala, duk wanda ya ɗaukaka Allah shi ke sama da ma ɗaukaka gaba ɗaya. Mun gano wannan da kyau ko? Dama ka shirya watan wata rana sunanka tarihi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.